A aya na gaba shi ma ya faɗa mana su ma matan muminai su kiyaye ganin su, kallon su ɗin su ma daga yawan kalle-kalle. Sannan kuma in sun zo sa hijabin, shine aka lissafa mana suwaye da suwaye da suwaye sa hijabin ya hau a kanka. In kasancewa in har mutum ba muharramin ka bane, to bai kamata ya ganka babu hijabi ba. Sannan kuma wani lokaci sai ki ji ana, "A ba ƙaramin yaro bane, ku ƙyale shi mana." Shi Allah da ya halicce mu ya san irin, ya fi mu sanin kanmu fiye da kanmu. Shi yasa ya tsara mana rayuwa, bai sako mu haka ba kawai, ya sako mu ne akan tsari wanda duk yanda muka sauka daga tsarin shi da tunanin wani abu na son zuciyarmu, to sai ya bar mu da kanmu, sai mu ta ganin abubuwa suna faruwa wanda sun zama beyond control ɗinmu, wanda a sakamakon sauka ne daga tsarin Ubangijinmu da muka yi.
sai ya bar mu da halin
So idan maza da mata duk za mu koma mu duba ya aka ce mu sa hijabi, kuma akan suwa aka ce, kuma su wane ne ya kamata masu gan mu babu hijabi. Idan muna zaune gida ɗaya da kai, ba shi ne ya cire hijabi a tsakanina da kai ba saboda gida ɗaya muke. Wasu kawai haya ne zai haɗa su da mutum, su sun ɗau hijabi abu ne wanda in zaka hau titi za ka sa, wanda kuma ba haka ba ne. Ba kawai haya ba, zaman haya wasu sun ma halasta wanda suke haya da shi ya gansu ba hijabi. Sannan bare kuma cikin yan uwa, aka zo cikin yan uwa yanzu za su ce ma ai dan uwana ne. A cikin yan uwanka yana cikin muharramanka wanda Allah ya yarda su ganka ba hijabi ko bai ciki? Idan bai ciki, ko yaya kuke, dole ka kiyaye hijabi a tsakaninka. Allah na da hikiman shi da dalilin shi don ya katsa fasadi a tsakaninmu ya sanya haka. Wanda su ne muharramanka, su ne kaɗai Allah ya amince. In muka duba a cikin Suratun Nur aya na 31, akwai inda Allah ya umarni ya kuma faɗa mana su wane ne ya kamata mu bayyanar da kwalliyarmu gare su, waɗanda za mu iya cewa da ma'anar muharramanmu. So akwai kamar wa'inda list ɗin sunayen wa'inda Allah ya jero mana shine: wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna, haka dai har zuwa ƙarshe. Wanda wa'inda ake dai nufi a cikin ayan shine ba za ka bayyanar da kwalliyanka. Wa'innan da za a lissafo a cikin Allah ya lissafo mana a Suratul Nur suna nufin su ne kaɗai ne muharramanka, su ne wa'inda suka halasta su ga kwalliyanka ba matsala. Na ɗaya akwai babanka a ciki, akwai yaron mijinka, akwai ɗanka namiji, akwai sirikinka, shi ba matsala in ya ganka ba hijabi. Akwai yaran yayanka, su nephew ɗinka kenan maza, yaran yayyinka maza, yaran ƙannenka maza, ƙanwanka mace, niece ɗinka kenan mata, su ma ba maza kai, su ma in sun ganka ba hijabi. Sai kuma matan da ka mallaka. Sai kuma ana a inda aka samu saɓani na malamai na cewa duk mata za su iya gani. Wasu sun tafi akan cewa eh, duk mace za ta iya ganin mace ba hijabi, wanda wasu kuma sun ce a'a, mata musulmai ne za ta iya ganin ki ba hijabi, wacce kuma ba haka ba, ita ma hijabi, sai akwai hijabi a tsakaninku. Sai kuma yaron da bai riga ya fara sanin da zai iya tantance kwalliyan mace ba, shi ma ba matsala. Amma da zaran a nan gurin an ba da kamar za a ce general abin nan ne na yara. Yaron nan ko yana cikin yaranki ko bai cikin muharramai, in dai yaro ne ƙarami wanda bai san komai ba, shi wannan ba matsala idan ya ganka ba hijabi. Amma da zarar ya fara tasowa, to in har ya fada cikin category na wa'incan da aka lissafa, to muharramin ka ne kawai. Ko da bai kai shekarun balaga ba, matuƙar dai zai iya tantance kwalliyar mace, so shi ma ɗin hijabi ya hau kanka, ya hau kanka ka sa mishi. So sanin wa'inda hijabi ɗin ya hau kanmu mu kiyaye musu, ba zai sa dan mun haɗa gidan haya da kai in fito ba hijabi ba, ba zai sa ai dan kai ɗan uwanmu ne amma na can ta gurin kakanni muka haɗa yan uwantaka in ce ba hijabi a tsakaninmu ba. So wannan zai taimaka mana gurin sanin cewa me ma hijabin, bayan umarni ne na Allah, to akan su waye umarni mu sa. Bai bar mu haka ba, ba wai mu ne za mu zaɓa wanda ya mana da wanda bai mana ba, da inda muke so, inda ya mana yau mu ga cewa nan za mu sa, can ba za mu sa ba. Wannan ba zaɓin mu bane. Duka Allah ya ƙayyade mana kuma akan dalili da hikima irin nashi. So sai kuma ya aka ce a sa hijabin shi ma ɗin bayyana, muna ganin ana ta magana ne akan Bayyana zina, kwalliya. Kwalliya, shi hijabi ana ɓoye kwalliya ne. Akwai hijabin da an sa hijabi ne amma ba hijabi ba ne. Wanda idan ka cika hijabi da kwalliya ko ka sa hijabi mai kwalliya ko kai kanka ma, saboda ai Allah yana ta gargaɗin mu ne akan wala yubdina zinatahunna. Zina yana magana ne akan kwalliya. Ni ne na sa hijabi amma na lalle a hannuna, ko na sa hijabi na cika fuska na da kwalliya, shi ma ai bayyanar da kwalliya ne. Ko a'a, shi hijabin na sa shi ne mai kwalliya, ai sai in ce ba an ce mu sa hijabi ba ne, kyalle ne gashi nan na sa na rufe jikina. Ko kuma ya ake sa hijabin, na sa hijabin amma suran jikina a bayyane yake, shi ma ai kin ga kin bayyanar da kwalliya, ba hijabi kika sa ba. Shi hijabi shine ki ɓoye kwalliyanki tun daga hatta kwalliya naki lalle ko wani abu a hannunki, shi ma kin saba ka'ida na hijabi. In kin yi shi sai kin rufe, ya zama zina. Akwai inda yake ya halasta a jikin mace a gani daga iya hannunta ne sai fuska. To hatta hannun in kika mishi zina, shi ma ya zama miki wajibi ne ki rufe, saboda shi wannan kwalliyan akwai keɓantattun da mutanen da Allah ya yarda cewa su kaɗai ne za su iya ganin kwalliyan. To hijabin da ma'anar rufe jiki ne da kuma ɓoye kwalliya. So sannan kuma shi ma ya sa hijabi in kika yi shi maybe ya bayyanar da sura ko kin yi siyo yadi mai kwalliya ko kuma wanda yake nuna sura, shi ma a nan gurin hijabi bai cika ba.
ko shara-shara haka.
Cikan hijabi shine kar ki sa abin da zai bayyanar da suran jikinki, kar ki sa shi a matsayin ka siyo ko yadi mai kwalliya ko wani abu makamancin haka ki ɗaura ki ce hijabi kika sa. So dole sai ka kiyaye shi ma ƙa'idoji na hijabin. Kenan ba kawai a na lullaɓe jikina bane, da me na lullaɓe jikina, sannan kuma na kiyaye duk abin da ake kira zina ɗin da aka ce kar a bayyanar, na kiyaye ban bayyanar ba. In kin kiyaye wannan shine kin cika hijabi.
Ni ina son zan janyo hankali ne akan iyaye. Idan kana da 'ya'ya, ko kuma in ce idan kina da 'ya mace, to dama ya kamata a ce tun tana ƙarama ki koya mata sanya hijabi. A matsayinki na uwa, ki koya ma 'yarki sanya hijabi. Hijabi da ma'anar hijabi, wato cikakken hijabi. Wasu iyayen zaka ga cewa suna da 'ya'ya amma sai a ce wata yarinyar ta kai shekara 9 amma sai a ce ai bata girma ba, bata isa sanya hijabi ba. To a matsayinki na uwa, ke ya kamata ki koya ma 'yarki sanya hijabi tun tana ƙarama, wato ta taso da son abun da kuma sanin mahimmancin shi hijabin da kuma dalilin da ya sa a sanya shi hijabin. Ni jan hankalin da zan yi kenan. To Malama Zara'u, a gurguje, bisa al'adan shirin mukan ba da zaɓi. Ki zaɓa a cikin waɗannan mutane ukun da zan lissafo. Mata, maza, iyaye.
Na zaɓi mata.
Mata. To zan so ki yi magana da mata.
So ni jan hankali na da mata shine musamman game da abin da ya shafi hijabi. Shi hijabi da muke gani ba takura ba ne. Ba kuma an yi shi ba ne don a ƙuntata mana. Alama ne na tsarki, mutunci da ɗaukaka darajar mace akan komai. Shi Allah ya mutunta ki ne, ya kuma daraja ki ne ya sa ya ce ya lulluɓe ki. Kamar yadda muke ganin duk wani abu mai daraja ba ma ganin shi a buɗe. Haka ma ya zaɓe mu ne a cikin sauran mutane, ya ɗaukaka darajar mu. So in muka kalle shi ta wannan fuskan, za mu ga cewa ma hijabi zai siyan mana mutunci ne da kuma daraja, ba kuma takura ba ne ko wani abu makamancin haka.
To masu kallon mu, iya abin da muka iya kawowa kenan a cikin wannan tattaunawar tamu dangane da abin da ya shafi hijabi. Ku kasance tare da mu wani lokacin domin jin me za mu tattauna a kai. Sannan kar ku manta, kuna da damar da za ku bayyanar da ra'ayinku tare da tambayoyinku a comment section. Assalamu alaikum warahmatullah.